Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa da kuke bibiyan mu a wannan shafi na Hausa Islam Social Media, muna muku fata alkhairi. Insha Allahu ta'ala, wannan shine darasi na biyu a cikin littafi mai albarka da ake cewa Muftahu Qalbur Rajul, makullin zuciyar namiji. Kamar da muka ga darasi na farko, muka yi bayani dangane da littafi da kuma a kai tsaye muka shiga cikin karatun na wane ne ake cewa miji na gari. Mun zana halayya guda 10 kai guda 5, wanda daga cikin halayya ne ta yadda za ki gane miji wanda yake nagari. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu ci gaba, za mu tashi a na shidda kenan insha Allahu rabbal alamin. A na shidda daga cikin siffofin miji na gari shine mutumin da ya kasance wanda yake ba wa kowane gefe nasa haƙƙinsa kamar yadda shari'a ta tanada. Wato shine dai wanda ya tanadi ruwan afuwa da haƙuri a cikin zuciyarsa domin ya ringa kashe wutar tashin hankali, domin ya kasance duk halin da ya samu na ɓacin rai a tsakaninsa shi da matarsa ko a cikin gidansa, sai zamanto hakan ƙin ba zai ringa faruwa ba a tsakaninsu, ana tashinsu a koda yaushe. Imana shi ne wanda ya tanadi ruwan haƙuri ba don kuma dai ya ringa kashe wutar da take kunnuwa a cikin gidansa. A koda yaushe idan wuta ta tashi kenan, wannan ruwan na haƙuri shi zai kashe ta ba tare da ana samun matsala ba da kuma jin su ba har ana zuwa ana ta abin nan kenan. Wannan siffa ta shidda kenan insha Allahu ta'ala. Ta bakwai shine wanda a kullum yake ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yansa a bisa kan tsari na tarbiyyar addinin musulunci, ba wai tarbiyya irin ta Yahudawa ba. Kenan daga cikin siffa na miji na gari shine wanda a kullum ƙudurinsa shine ya tabbatar da cewa 'ya'yansa ya tarbiyyantar da su bisa hanya ta tarbiyya ta addinin musulunci, ba wai ya ɗora su ba akan tarbiyya ta me yake da suna ta tsarin tarbiyyar Yahudawa ba. To wannan daga cikin shi ma a tabbacin a wannan miji ne wanda yake nagari. Akwai buƙata idan za ki yi aure ki tantance wanda zai tsaya tsayin daka wajen yin haƙuri da ke a koda yaushe. Haka zalika wanda zai zamanto ya tarbiyyantar da 'ya'yanku bisa kan tsari na addinin musulunci, ba tarbiyya irin ta Yahudawa ba. Abu na takwas shine wanda yake zaune da matarsa komin daɗi komin wuya ba zai daina nuna mata soyayya da ƙauna ba, wai don ta faranta masa yau gobe kuma ta baƙanta masa. Kun ga wani abu ne wanda yake matuƙar muhimmanci. Miji na gari shine wanda zai zamanto a koda yaushe ya kasance yana nuna wa matarsa soyayya ta gaskiya a cikin wuya ko daɗi a kowane hali. Baya kallon yau ta faranta masa gobe kuma ta baƙanta mata. A'a, zai ke kallon yau da ta faranta mata, ya ta faranta masa, meye dalilin da yasa ya samu farin ciki daga gare ta. Yau kuma da yake ganin ta baƙanta masa rai, to meye dalilin da ya sa ranta har ya ɓaci yau ni ma ta ɓata min rai. To yana ƙoƙarin sanin meye dalilin da ya magance hakan ƙin, ba tare da kuma wannan soyayyar da yake nuna mata da ƙauna ba, sakamakon wannan halin daɗi ko wuya yana nuna mata ko kuma yana raguwa a tattare da shi. Wannan kenan. Abu na tara shine wanda yake yabon matarsa a duk lokacin da ta yi kwalliya ko kuma ta yi girki, ta yi abinci kenan, komai rashin daɗinsa. Tafa. Ai abu ne wanda yake matuƙar wahala ƙwarai da gaske. Mata da yawa suna kawo kuka akan haka. Da yawa mazaje ba sa yaba kwalliyar matekunsu da suke yi musu.
Ba sa yaba abincin da suka yi ko da ko ya yi daɗi. Wanda wannan ba ƙaramin illa yake kawowa ba, kuma hakan zalika yana cusa baƙin ciki ga wannan mata. To in za ki aure, ki tabbatar da wanda za ki aura daga cikin halayya na miji na gari, siffofinsa shine wanda ya kasance duk lokacin da matarsa ta yi kwalliya yana ƙoƙarin yaba mata, ya ce masha Allah kin yi kyau. Wannan hakan yana faranta mata rai ta ji daɗi. Duk lokacin da ta yi abinci ta yi girki, ko da ko bai yi daɗi ba, zai ce wannan abincin ya yi daɗi, ya yaba mata. Kaga ko da ma abincin bai ba daɗi, sakamakon wannan yaba mata da kai kace abincin ya yi daɗi, to shi zai ba dama gobe ta gyara, ta yi ƙoƙarin ta yi wanda ya yi na yau ƙin da ka ci. To amma idan zamanto ba ka yaba mata kwalliya, ba ka yaba mata idan ta yi abinci, komi idan ta yi kake yaba mata ka ce ta yi kyau kuma ka ji daɗinsa, wannan ba ƙaramin faranta mata rai yake ba. To da yawa mazaje sai abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yi. To in za ki aure ki ƙoƙari ki samu miji wanda zai ke yaba miki a koda yaushe. Siffa ta 10, miji na gari shine wanda baya ihwe-ihwe ko ihu dan ya ji abinci ya yi yaji ko ya yi gishiri ko ya yi wani abu wanda yake makamancin haka. Sai dai ya ce uwar gida abincin nan fa ya yi daɗi, iyakar daɗi. Sai dai kawai gishirin ne ɗan kaɗan ko ɗan yawa, cikin hikima shi ma dai. Saboda ana samun wanda mazajen wanda idan mace ta yi girki ta ke Allah kaza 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 kaza, wannan irin abinci ne da kyakkyara da sauransu dai. To miji na gari baya daga cikin wannan wanda zai ta iwace iwace yana ta kyare kyare idan abinci bai yi ba daɗi. Sai dai cikin hikima ce uwar gida abincin nan fa yayi daɗi masha Allah, sai dai kawai ɗan gishiri ne bai sauko, ɗan yaji yayi ko kuma kaza kaza. Cikin hikima haka zai bata dama ta samu ƙarfin gwiwa gobe ta gyara. Wannan shine. Abu na 11 shine wanda yake da tausayi a duk lokacin da matarsa ba ta da lafiya. Duk lokacin da matarsa ba ta da lafiya to yana tausaya mata ƙwarai da gaske. To shi ma a lokacin wannan sakamakon wannan rashin lafiyar tata shi ma ba shi da lafiya. Saboda ita kaɗai gare shi, yana ɗaukan ta da kima da daraja. Ɗan abin da ya shafe ta, ɗan ciwon kai ko makamantan haka, da siffofin miji na gari shine nuna damuwarsa akan wannan abin da ya faru a tattare da ita. Da zaran ka nuna mata wannan damuwar akan wani hali da take ciki, ko na ƙunci ko damuwa ko kuma ba ta da lafiya, haka yana sauƙaƙa mata wannan rashin lafiyar, ta gane lallai kana son ta, kana ƙaunarta kuma kana kulawa da ita yadda ya kamata. Da galibi wasu mazan matarsu ba ta da lafiya kaza kaza, to Allah baki lafiya, bai damu ba. Amma wanda yake miji na gari na musamman, da zaran baki da lafiya sai ki ga ya hargitse, ya shiga wani yanayi. Ke wani ma sai ki gani har ma ya ma fi ki damuwar sakamakon ke baki da lafiya. To idan za ki aure, ki yi ƙoƙari ki samu wannan mijin wanda zai nuna damuwarsa a lokacin da baki da lafiya, ya nuna shi ma dai tamkar ba shi da lafiya, ya ringa tausaya miki ko da kuma a ɗan ciwon kai ne ko makamancin haka. Abu na 12, miji na gari shine wanda yake taya matarsa aiki a cikin gida. Ko da tana da lafiyar ta ragas, wani lokaci sai ya kama mata a yi aikace-aikacen gida, ba don komai ba domin ya faranta mata rai. Kin gani daga cikin siffofin miji na gari na 12 shine miji na gari shine wanda yake kama wa matarsa aiki a gida, wanda ƙalilan ne a cikin maza, wanda kuma wannan yana ƙara soyayya da ƙauna. Miji ya zamanto yana kama wa matarsa aikace-aikace na cikin gida. Wani lokaci tana shara, ko wani lokaci tana wanke-wanke, ko wani lokaci tana girki, ko wani lokaci tana wanki ko aikace-aikacen gida. Ya zamanto miji ya kama wa matarsa akan wannan. Wannan ba ƙaramin jin daɗi take yi ba. Tana farin ciki sosai, ta nuna kana nuna tausayinta ne kuma kana ƙaunarta sosai, kana nuna mata soyayya da kula cewa kana kama mata aikace-aikacen cikin gida. To ya kamata idan za ki aure, ki tabbatar da cewa wannan siffofin guda 12, ko da ba a same su duka ba, ya zamanto an samu dai ko da 10 aka samu, ragowar biyu sai ki bara wa Ubangiji. To ya zamanto dai kin samu ba don komai ba dan zai taimaka miki wajen zaman ki a gidan miji cikin salama da natsuwa da samun farin ciki da ƙauna yadda ya kamata. Kada ki kuskure wajen zaɓa wa kanki miji na gari. Wallahi ki yi tsayin daka.
Shawara ce nake baki, domin ƙarshe zaki da dama ne. Amma kika samu mutumin kirki, masha Allah, mai hali da ɗabi'a, musamman waɗannan siffofi, to ya kamata ya zamanto wannan ki riƙe shi ƙam, kuma kada ya zamanto ana jin ku a koda yaushe idan kika aure shi. Ballantana ma in dai ya siffantu da waɗannan siffofin cikin ikon Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ga ya kawo muku zaman lafiya da nutsuwa a cikin gidajen aurenku. Wannan shine insha Allahu ta'ala. Insha Allah wannan shine ƙarshe na daga cikin karatu da muke na littafin wannan na Muftahu Qalbur Rajul. Mun gayi wasu daga cikin siffofi na miji na gari. Insha Allahu ta'ala sai ku tarbe mu masu kallon da sauraron mu a bidiyo na gaba. Za ku ga makullin zuciyar namiji. Domin yana da kyau kafin ki riƙe ki san me makullin zuciyar namijin, to ki san wane ne za ki riƙe makullin nasa. To miji na gari shine ake riƙe makullinsa ga mai waɗannan siffofi gabaki ɗaya. To insha Allahu ta'ala bidiyo na gaba za mu shiga kai tsaye makullin zuciyar namiji. Ai ta baki kiloluwa ga wasu nan masha Allah. Kowanne ku idan kika yi tante in kika buɗe kawai buɗuwa zai yi insha Allah rabbal alamin. Da haka kada a baki labari, ki bibiye mu a wannan kafa ta Hausa Islam Social Media ba don kun yi ba, domin samun abubuwan da za su ƙayatar da ke kuma su gyara miki rayuwarki ba tare da kina zuwa kina ta karance-karancen wasu littattafai na banza ba, wanda za su taimaka miki ƙwarai da gaske a zamantakewar aurenki insha Allahu rabbal alamin. Sai kuma a tarbe mu a bidiyo na gaba insha Allahu ta'ala akan wannan karatu na Muftahu Qalbur Rajul. Wannan shine muna sake maimaitawa, duk wanda take buƙatar wani littafin zai taimaka mata, to ga lambobi na a ƙasa, sai ta bibiye mu ba don komai ba, ko ta tuntuɓe mu domin ta samu waɗannan littattafai domin su gyara mata rayuwarta da zamantakewar aurenta insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.